Maza giwa maza, kura matsa giwa matsa. Yarima, Yarima. Ɗan sarki Okasha ɗan sarauniya sai lu'uba. Yarima, Yarima. Kai! Kura matsa ga zaki nan cikin gari Yarima. Yarima, Yarima.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin na Yariman Dala. Daga nan gidan rediyon Dala FM muryar zamani. A yi sauraro lafiya.
To maalu woyi, mo hankali e haɓɓay be'a makko.
E dow tebri laamiiɗo.
Min ta Magarya, e mi yutta wuro Habibu, gara mi maaya, mi wala teegal.
E dow tebri laamiiɗo.
Mo a halli fuu e duniyaaru, a yeggiti e woodi on meegu. Yandi yala kowa, sai Joomiraawo.
E nder ɗu'um shiri, a nana habre e hoolo e dow tebri laamiiɗo. E dow ɗatal ngal wooɗa, shiri ɗin e waray yanda Litinin zuwa Alhamis. Misalin 7 in kuma ɓesda nango 3 ɗin naage. Yariman Dala.
Muna yabawa da kulawa.
Allah taimaki mai girma Makama, Ɗan Maje da Ciroma sun zo da wani babban al'amari.
Kai ma sun zo maka kenan, Waziri.
Allah taimake ka, kai ma shi sun zo maka.
Ai abin ba a cewa komai.
To ya kamata a yi maza-maza a ɗau mataki a kan waɗannan mutum biyun. Idan ba haka ba, za su shirya wani babban tashin hankali a cikin wannan masarauta.
Ba dai irin abin da suka zo suka yi min shi suka kwatanta maka ba?
To ina tunanin kusan haka. Dan ni abin da ake ma magana cewar wai da kai ina na samo wannan yaro. Kaji ma ni na samo wannan yaro. Yanzu idan banda kan ya ɗan fara kwancewa irin na Ciroma da Ɗan Maje, amma na fahimci wani abu, Allah ya taimake ka. Kamar Ɗan Maje, wannan tafiyar da suka yi, akwai abubuwa da suka shiryo kala-kala wanda Allah ne kaɗai ya san irin makirci da suka shiryo a cikin tafiyar nan tasu.
Waziri, ai ruwa baya tsami banza.
Madalla, Allah ya taimake ka.
Ai abokin damo guza.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Shi Ciroma dama kaga akwai labaran baya.
Yawwa, yawwa, gaskiya ne.
Sannan shi kuma wannan ya zo ya zama, zama da maɗaukin kanwa shi yake kawo farin kai.
Gaskiya ne, Allah ya taimake ka.
Tunda ya zauna da mai lalura a ka, kaga shi ma kan nasa bai zama lallai a same shi daidai ba.
to Madalla, madalla. Ni abin ya ban mamaki.
Tunda ai sai hali ya zo ɗaya abota take To don haka, wannan al'amari ne wanda bai kamata mu ɗauke shi da wasa ba.
ake zama yiwuwa. Gaskiya ne, gaskiya ne. Yawwa, abin da nisa dama kenan na same ka.
Ita illar jita-jita idan baka sani ba, in gaya ma, ta haɗa yaƙe-yaƙe a baya da dama.
Madalla, to Allah ya taimake ka.
wanda mu mun san haka.
Wani abu ma da suka zo ka, ni ban taɓa ganin mutane irin Ciroma. Kaga Ciroma, wannan Ciroma, kaga Ciroma.
Kuma dai
wai fari suke roƙa wa birnin Dala ma mu tashi da shi.
Hasbunallahu wa ni'mal
Abin da tun da Allah ya halicci wannan masarauta, mu dai tun muna yara har wannan dattijantakar tsufan nan da ya zo ya kama mu, ba mu taɓa samun fari a wannan masarautar ba.
Ai ni
muna noma abin da za mu ci, har mu fitar maƙota ma mu ciyar da su.
Haka.
Na siyarwa a siyar. Amma ka ji masifar da suke so kuma sai ta afku a wannan masarauta.
Ina Waziri.
Allah ya taimake ka.
Ai ni da suna yi min magana fari, to sai na ɗauka kawai tun da dai kan ba daɗi, ai a iya jin irin waɗannan kalaman.
Yawwa.
Amma kuma tun da kaga kai ma sun same ka da wannan magana, ga magana kuma Yarima.
Nani.
Umma, barka da rana.
Mero,
Umma, barka da rana.
Mai waje, kin ƙaraso?
Na ƙaraso, Umma.
To, abin da ya sa na aika aka kira ku ga baki ɗaya.
Allah ya taimake ki, Umma.
Nani, ta kanki zan fara. Na ji magana duk abin da yake kaiwa da kawowa a gidan nan. Ina so ki kwantar da hankalinki.
To ai da hankalin a kwance ki, sai dai a ƙara.
Kina ji ko? Maganan auren Yarima da Ma'u. Idan kin ga an yi ba a yi wannan auren ba, to sai bayan raina. Saboda na rantsi da izinin Allah, insha Allahu sai an yi auren nan. Wannan al'ada ce ta kowane masarauta cewa ka fara da gida.
Allah ya ja da rai, Allah ya biya.
Allah ya cika buri, Umma. Allah ya taimaki Umma, ban tare numfashinki ba. Yanzu ya za a yi da barazanar da Ciroma ya zo yi mana a cikin gidan nan? Kin dai tuna abin da ya gaya miki.
To barazana kuma wace iri?
Nani, baki da labarin ɗiban albarkar da yaron nan ya zo ya man?
Ai nake son da yake ba a cikin gidan nake a zauna ba.
Ai magana Ciroma sai addu'a. Yaron nan ba shi da ta ido ga baki ɗaya.
har yanzu dai shi bai zai
Ban san me yake damun shi ba. Wai ni da girma na, yaron nan a nan wajen a nan turbaye ya zo ya rarrafe, amma wai ni zai zo ya ɗiban albarka akan auren Ma'u da Yarima. Har sai da na je
To wai me yake nufi da auren ne? Shi baya so a yi ne ko me?
Har sai da na je gurin inna.
To.
Na je na sami inna na gaya mata. Kamar yadda kika ji mai waje ta faɗa. Zuwa yana yadda kika san zaki kamar zai hau kaina.
To ai sai dai kin ga duk abin da zai yi duka dai ai ba zai yiwu ba, na gaba ya gaba na baya sai labari. Duk da a gidan masarauta ya taso dai.
To.
Ya san da wannan dokar.
To bai ganin girman na gaba da shi. Ya manta da mauka.
Amma fa ba wai bai san na gaba da shi din ba ne ba. Ni fa ganin shi nake kamar ba kalau ba.
To ni ma dai haka na gaya ma inna.
Wallahi haka yake. Wallahi ranki ya daɗe, haka yake Umma. Ni fa lokacin fa da ya zo ya ce zai sai ya shiga ɗakin Yarima, kin ga yadda ya zo a burkice, anya ko ba sai an kai shi wajen malamai ba an mai ruƙiya yaya Allah
Ba wata ruƙiya, duk abin da yake yana sane, yana sane, biye masa da ake yi ne.
Mero.
In aka kwashe shi aka je aka ajiye shi ya zama bashi da amfani, ai duk zai daina. Dan ya ga ana biye masa ne.
Wallahi dai.
Kina ji na ko Mero? Nani, dakata tukunna. Ina magana. Mero, wannan karin da kike ba matsala a gidan nan, amma a yanzu mai waje Mero ta cancanci a yaba mata.
Sosai ma kuwa.
Har akwai kyaututtuka na musamman da na tanada Mero, da za a baki wasu silalla da wasu kayan saƙi na sarauta da kuma su bakilawa. Akwai abubuwa da yawa da na tanada miki.
Duk ni kaɗai. Na gode, na gode, godiya nake.
Saboda Nani, abin da yasa na ce miki haka, Mero ta taka rawar gari Da ita take ba mu matsala a gidan nan, kin ganta nan ta ɗau magana ta je can.
akan wannan magana.
Ma ba a fahimce ni ba ne ba, shi yasa ana
Ya wuce, ya wuce.
Amma in gaya miki, wannan karin Mero ita ta yi ruwa ta yi tsaki ta haura da Yarima.
Dan ganin abu ya tabbata.
Ba wannan ba.
Yariman Dala, Yariman Dala.
Wata magana ta ban al'ajabi, wai a zo da magana cewa Yarima wai ba dan masarautar nan ba ne, gashi nan ba hatimi ba kaza.
Sun zo min da wannan magana, an ce wai akwai shi a kafaɗa, na mazaunai babu. Sai na ce to ai dama na mazaunai in banda kwancewar kai irin nasu, ai dama ai fitowa yake yana komawa lokaci zuwa lokaci. Su da yake yara ne, kansu yana rawa, ba su fahimci yadda tsarin yake ba.
Ai ba batun kuruciya ba ne kaɗai, kamar yadda na gaya maka ko kuma na fahimta, wannan abun so ake a ƙudunduno wata fitina da za a shigo da ita domin ta rusa waɗancan al'amura da muka ɗauko.
To yanzu Allah ya taimake ka, wani mataki za a ɗauka a kansu?
Kafin matakin da za mu ɗauka, lokacin da suke magana sun ambata wai Mazugal ce take tabbatar musu da cewar wannan fa yaro ba fa Yarima ba ne ba.
To babban abin tambayar, Allah ya taimake ka, shine Mazugal da izinin wa, tunda yaron nan ya wuce yaro. Yaro da ya isa aure, Yaro da ya isa a ɗora shi a masarauta ya zama sarki.
Waziri. Ina waziri?
Allah ya taimake ka.
Masu faɗan magana ko masu hikiman magana ai suna cewa idan mai faɗan magana wawa ne, To mu mun san me ya kamata kuma mun san me ya kamata.
mai jinta ba wawa ba ne. Madalla, Allah ki wani mataki kake ganin ya kamata a ɗauka akan wannan abin? Dan ka san tunda suka fara zuwa da wannan, to sun dinga bijiro da abubuwa kala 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 kenan. Naji kuma yana cewa wai ya ba da mako ɗaya.
Duk abin da ya shafi Yarima, ya sami Yarima shine.
Ni ma ya gaya min wannan magana.
Wani mataki za a ɗauka a kansu?
Yanzu abin da nake so da kai.
Allah ya taimake ka.
Idan an jima.
Allah ya baka nasara.
Mu sake haɗuwa sai mu tattauna.
To ba damuwa, Allah ya taimake ka.
Yarima Rabbana ya raya ka, ya ida nufi kai gadon kujerar sarki, ya ida nufi kai gadon mahaifanka. Rai ya daɗe, rai ya ƙara nisan kwana. Yarima, Yarima, Allah riƙa, Allah ƙara alfarma. Yarima, Yarima, ɗan sarki Okasha, ɗan sarauniya sai lu'uba. Yarima, Yarima, kai.
Baki san Ciroma ya je ya shiga ba, ya ɗauko wannan susutaccen abokin nashi ɗan maje?
To shi ma susutaccen ne.
Suka je za su farma wannan Yarima?
Wallahi da ƙyar aka sha.
Shi ne sai Mero ta yi dabara, wai Mero wasu dabaru kika yi ma har ta kai ga kika tsallakar ga Yarima daga hannun waɗannan makiran mutanen?
Allah ya taimaki Umma. Na gaya miki ina ɗaka na jiyo sautin Ciroma yana soki burutsi da zage-zage. Da Allah ya bani dama, dama akwai wani ɗan zani na da nake ajiye shi, na je na sunkuci Yarima na goya shi, ranki ya daɗe. A baya na, ranki ya daɗe Umma, da na goya shi ta momo na ji shi ya goyi sosai.
Ke wane Yarima kike nufi?
Ranki ya daɗe, Yarima dai na cikin gidan nan na masarauta.
Mero, wai bara ki daina halinki ba ne ba? Ta ya za a yi a ce
yanda kika san sha nono ɗaya da sahura.
Ya za a yi a ce kin goya Yarima?
Haba Nani, wannan ai yar cikin ki ce, me in ta yi goyo ai ba laifi ba ne ba.
Kai mai waje ni hakika ban dariya ma. Ki kalli ma ya take me take Mero ko?
To ka shiga gigita me ba za ka yi ba.
To shine ni ba ban san ma fa lokacin ma fa da Ban san lokacin ma fa da na goya shi ba, muka tsallake katanga muka faɗa Duk yana bayana.
Auke ma yanzu dai kin yadda ta goya Yariman kenan. Dan yana bayan ki.
Kai ku dakata, ku dakata min da wannan surutan. Haba Mero, ki gaya min abin da zai yi mana. Amma ta ya za a ce wannan saurayi da ake shirin a kai shi ɗakin shi mu ɗaura shi akan karagar mulki, ki ce kin sunkuce shi kin sa shi a baya kamar jariri?
Eh to ranki ya daɗe, gaskiya ba hakan ne ba, wai na faɗi magana ne domin ɗan samu ƙwarin gwiwa, amma yanzu in zan faɗi gaskiya abin da ya faru.
Shashasha, har yanzu ba za ki daina shashancin ki ba Mero. Allah ya shirye ki. To gaya min gaskiya al'amarin yanzu.
Kin ga gaya mana, ai da yanda kika ce min ca kika yi a bayan ƙofa kika rufe shi, kika ɗauko randa kika kifa masa.
Haka aka yi, haka ne, haka ne.
Wannan kayan almara da yawa suke a gidan nan.
Wai Mero so kika yi ki kashe shi
Anya ku ni ma ba zan dawo gidan nan ba da zama.
Da ban masa haka ba, ai gwara ya sha wahalar wannan wajen da a ce ya sha wahalar su Ciroma. Allah ya taimake ki Umma, ko abin da na'am.
Kin san waye Yarima kuwa? Sarkin birnin Dala ne fa insha Allahu mai jiran gado.
Tuba take Umma, ai duk a cikin ceton rai ne, tuba take.
Faɗa musu.
To yanzu ki gaya man gaskiya al'amari ya aka yi.
Yadda ta faɗa dai hakan aka yi, suka shigo suka yi.
Kin ga wannan sirftin magana wa'annan yaran ba za ta kare
Ai shine na ce miki ni ma dai ina jin gidan nan zan da cikin gidan nan zan da duk abin da za a dinga yin shi akan ido na.
Ni wata magana ma nake son yi in dai ba zan yi laifi ba.
Wace magana mai waje?
Wai me gaskiyar hatimi na kwankwason yaron nan ne Yarima?
Caɓi, lalle mai waje. Wuyanki ya isa yanka. To daga yau kan ƙara jin wannan magana daga bakinki. Me haɗinki da wannan magana har kike min wannan irin wa'annan tambayoyi?
Ai Umma na ga kima da yanzu kamar kin fara sake a cikin gidan nan.
Eh ai reni ya shigo tsakanina da 'yan gidan nan.
Har a zauna kina zaune kamar ke a zauna a shirga miki ƙarya, sannan kina zaune a zauna a miki tambayar rainin hankali.
Ai sai na ɗau mataki akan kowa da kowa a gidan nan.
Wallahi gaskiya ce ranki.
Kiran da ni mun shiru.
Shikenan yanzu ba.
Ana zance da mutane kina sa mutane baki, duk abin da ya jawo dama saki a cikin zantuttuka da ake ne shi isa komai da abin da ya shafe ki da bai shafe ki ba sai a jiki a ciki.
Nani, ni fa nake fa kula da yaron nan fa da yake so yake ƙoƙarin fa ya zama sirkin ki fa Nani, ki wannan abu.
Mero?
Ai asu.
Kin ci gidanku Mero. Kin ji me nace? Kin ci gidanku. A gaban idan na Mero, baki san wace ce Nani ba? Nani kike ma rashin kunyan nan?
Sani sarai, sai dai fitinar zamani, yaran zamani.
Lalle lalle.
Ba tana ganin ta sami yanci a cikin gidan ba.
Ai renin ya kai reni.
Ke zama na ma dai a gefen nan ina jin bashi da amfani tunda dai gaba ɗaya ita kanta innan yanzu ai na san ta haƙura duk laifin da aka yi a baya wani abun ma ta manta yanzu.
Ba da Allah, wannan mata ta ci tana tsugunno. Alhaji, ba wani tsugunno wallahi, ni ban yadda ba.
Wallahi ba Duk wanda ya shigo min gida yana fasa mai kai.
Ni shiga zan in kawo in samu.
Wallahi.
Kai, ni ba
Ina zuwa, wannan ina zuwa, haihuwa ta zo.
Ka ji ko?
Ku kira mu ungozoma, ku kira mu ungozoma.
Ba wata haihuwa Ba wata haihuwa.
Babu kutu.
Wayyo Allah.
Ba fa mu shigo ba.
Wayyo. Nya.
Kaɗa.
Nya.
Ta haihuwa ne fa da gaske. Karfa mu je fa haihuwar ta fa.
Shi ne ai.
A zo.
To ai kada ki luta jabo ai mu tafi, amma fa za mu dawo. Eh, kuma za mu kafa mu tsare.
Dole ne ai.
Ko kuɗi ko kuma a kai mu gidan sarki mu ma mu kwashi a ganima.
Yawwa, tana da dama da ciki. Yawwa.
Wannan a in sun san wata ba su san wata ba. A kawai su zo min gida. Isa zan nuna musu haihuwa ne. Allah ya sauƙi wa'in yaran, wallahi sun zame mun masifa. Duk yadda za a yi sai na hallaka su wallahi.
‘Yan tsugudidi ku yi hankuri, ‘yan tsugudidi ku yi hankuri, sadin laliya da jakadiya sai ku yi hankuri. Wancan mai san sarautar kai dai ba za ka yi ba, sai Yariman birnin Dala. Wancan mai sarautar.
Zunzurutun sarauta.
Kai, kura matsa ga zaki nan cikin gari Yarima. Yarima, Yarima.
Sabon wasan kwaikwayo ne a tashar Dala FM muryar zamani.
Yariman Dala, Yariman Dala.
Zo ka ji, zo ki ji.
Ciroman Dala, Dillaliya, Jakadiya, ta Magarya, Ɗan Maji, Ɗan Madara, gami da Wanzan da dai sauransu.
Yariman Dala, Yariman Dala.
Kasance da sabon wasan kwaikwayon da babu irinsa.
Yariman Dala, Yariman Dala.
A tashar Dala FM muryar zamani.
Shirin zai dinga zuwa muku da misalin ƙarfe 7 na safe. Yariman Dala. Sannan a maimaita 3 na rana. 3 na rana. A ranakun Litinin zuwa Alhamis.
Rayya a daɗe gimbiya sai luwa. Rayya a daɗe Yariman birnin Dala.
Muna yabawa da kulawa. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau na Yariman Dala. Domin sake sauraron shirin sai ku bi mu a shafinmu na YouTube Dala FM Kano. A madadin waɗanda suka taimaka don ganin shirin ya zo gare ku, Jibirin Adamu Jibirin Rano da mataimaki na musamman Aliyu Wali. Ni Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin nake cewa mu huta lafiya.
Magana ta sarauta a nan gida birnin Dala muke maganar gida. Masarautar Dala nake faɗi ikon Allah ne a cikin gida.